Magana ta biyu, ban san ya zan faro ta ba. Wato al'ummanmu na arewa, kar mu riƙa yaudaran kanmu muna nuna kaman ba mu san ya aka yi muka sami kanmu a halin da muke ciki. Kar mu yaudari kanmu. Ainihin dalilin da yasa nake son wannan maganan shine zaɓe na ƙananan hukumomi da aka gama kwanan nan ko ake cikin yi, inda gwamnoni suka toshe kunnuwansu da idanunsu, kowa ya gina zaɓen akan son ransa kaɗai, akan son ransa. Ba zaɓe aka yi ba, naɗawa ya naɗa waɗanda yake so a shugabannin ƙananan hukumomi da waɗanda yake so a kansiloli. Sannan daga baya a sami damuwa ya ce bai sanya aka yi ba. Ba fa kowa ake cuta ya ce Allah ya isa ba. Ba kowa ake cuta ya ce Allah ya isa ba. Wani in an cuce shi wallahi bindiga zai ɗauka. Bindiga zai ɗauka. Saboda haka don Allah, don Allah, wasan da ake yi da rayuwar al'umma ta wannan fuska, don Allah su tausaya wa al'ummar nan da take ƙarƙashinsu. Sunan abin nan da ake yi demokradiyya. A bar mutane su yi zaɓen nan. A bar mutane su yi zaɓen nan. A bar su su zaɓi. Idan ka san cewan kai ka fi mutane sanin me ya dace da su, to kar a yi zaɓen tun farko. Ka naɗa masu, musan naɗawa aka yi. Ina fatan mun fahimta. Arewacin Najeriya, ina maganan arewa ne yanzu. Ban san me yake faruwa a kudu ba. Wallahi, wallahi, muna cikin fitintinu. Kuma abin da ya sa na rage yawan magana akan halin da arewacin Najeriya da Najeriya take ciki, mutane suna zaton yawanci in muna magana muna reference ne da wata gwamnati guda ɗaya. Wallahi ba haka ba, ba haka ba. Muna magana ne akan lokaci mai tsawo da aka ɗauka har aka iso yanzu, kuma ba abin da ya canza har yanzu ɗin. Abin da aka yi shekaran jiya, shi aka yi jiya, kuma shi ake yi yau. Na ɓarna, corruption, zalunci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To gaskiyan magana, yanzu haka muna da labarin mafi yawan arewa ba wuta. Ba wuta. Kwanaki da yawa. Na karanta a gurguje a wani paper cewan multi-billion companies a Kano sun fara shirin sallaman ma'aikata da rufe kamfanoni a kwanakin nan, saboda kowa ya san wani hali diesel da fetur yake ciki. Ba kuma rana ɗaya aka sami kai a nan ba. Wasu ne aka ɗaura amanan akan suka yi ta wasa da shi. Muna jin daɗi suna burge mu da manyan motoci da manyan gidaje, muna cewa ba mai gida irin nasu a Abuja, ko ba mai mota irin nasu, ko har private jet suna da shi, da kuɗaɗenku da ya kamata su yi wannan ayyukan. Muna ziga su, muna sha'awansu. Suna kawo mana shinkafa da Indomie da taliya, suna raba mana da azumi, da gero da shuga. Muna gode musu, muna cewa mutanen kirki ne, suna ɗaukar mutum 50, 100 suna kaiwa umra da hajji. Da wannan kuɗin da ya kamata a yi mana wannan infrastructures ne. So a kar ka ɗauka wai yankewan wutan wani abu ne da kawai wani zai je ya ƙulla wani waya shikenan a sami wuta. Matsala ce da aka yi shekaru ana wasa, aka iso aka sami kai a wannan wajen yanzu. Kuma kowa, kowa, wato na ce kowa ba ina nufin kowa al'umumul mutlak ba, wato ba wani abu ne da ya shafi Zaidu da Amru kawai ba, wani abu ne da ya kusan ya shafi kowa da kowa. To don Allah, don Allah mu ja layi mana, mu ja layi. Akwai abubuwan da ba za mu iya gyara su ba. Yanzu kudu da arewa a Najeriya sun zama kaman ƙasa biyu daban-daban, sun zama kaman ƙasashe biyu daban-daban. Kuma haƙiƙa ne, haƙiƙa ne, ba labari ba ne.
To don haka, don Allah jama'a masu hali a cikinmu, hukumominmu, mu ja layi, mu gyara wannan rayuwar, mu canza wannan tsarin. Za mu iya gyarawa in muna so mu gyara. In muna so mu gyara. Mu muhimmanta ilimin masu tasowa. Halin da al'ummanmu take ciki na rashin ilimi, in aka ce kuma babu ilimi, to kowace matsala, kowace matsala in baka ganta ba, idon ka ne bai gani ba. Yanzu al'ummanmu waɗanda suke irin makarantar da ake cewa makaranta, wanda a haƙiƙa ya fi babu saboda ana tsara yaran na ɗan lokaci, amma ba dan ana samun ilimi mai nagartacce ba. To wanda suke wannan makarantar, insha Allah, wanda ba su zuwa sun linka su sau uku ko huɗu. Irin wannan makarantar fa, wadda kawai dai tafi babu. To don Allah mu zauna, kowannenmu yana da abin da zai iya wajen samar wa generations masu tasowa ingantaccen ilimi. Mu ba da gudunmuwa. Gasan motoci ɗin da gidaje da riguna ya isa haka nan. Ya isa haka nan. Ya isa haka nan. Ka ga wai ɗan arewa, ɗan arewa yana taƙama da yana da motocin naira biliyan 1 ko naira miliyan 500, banda daƙiƙanci da wauta. Ɗan arewa menene zai burge shi? ‘Yan uwansa suna cikin wannan rayuwan. ‘Yan uwansa a unguwansu, a ƙauyensu, a garinsu suna nan ba su karatu. Yana nan yana takaman yana da gidan da ba irinsa ko yana da motocin da ba irinsu. Wallahi wannan wauta ne. To kuma in ya faru daga wajen gwamnati, daga wajen hukuma, to ya ƙara zama hauka da zalunci. Kuma ba wani abu da yake foiling ta'addanci kamar wannan. Sai an magana su ce an je makarantar ma ba aikin yi, amma kuma 'ya'yansu ba su aje su a gida sun ce ba aikin yi ba don haka ku karatu. Suna ƙarar da rayuwansu domin su ba 'ya'yansu mafi kyan ilimi. Da yake dama ba abin da suka sani banda 'ya'yansu. Wannan hakika ce, ba abin da suka sani. In ka ga wani abu ya fita zuwa ga wani, to abin da ya fita tilas ne. Amma ba abin da suka sa a gaba banda kiyaye rayuwar da za ta taimaki 'ya'yan da suka haifa. Wannan yasa muke son Kwankwaso. Muna kawaici, muna kawaici, amma na faɗa yanzu. Shi yasa muke son Kwankwaso. Saboda ya so 'ya'yan talakawa, ya taimaki ilimin 'ya'yan talakawa waɗanda ka koma ka duba ka ga ya yayi a lokacin da yake gwamna. Kuma sauran gwamnoni ma wanda suke mulki yanzu su yi irin abin da ya yi. Ya taimaki ilimi, ya taimaki 'ya'yan talakawa, 'ya'yan talakawa, ya ɗago su, ya mai da su mutane. Ya mai da su mutane, 'ya'yan da ba kowa ba, wanda ba su isa su iya samun irin wannan ilimin ba. Ina Kano, ban san sau nawa na zubar da hawaye ba idan na ga ɗalibai za su koma makaranta. An zo za a lokacin hutu, an zo ɗalibai wanda suke karatu a cikin Najeriya za su koma garuruwan da suke karatu. Za ka ga wuraren kamar tashoshi ne. Yawan ɗalibai, kowa da garin da zai tafi, jami'ar da aka tura shi ya je ya karatu. ‘Ya'yan talakawa, kuma ba wai ‘ya'yan talakawa kawai ba, mutane, gwamnoni da yawa sun yi, suna wannan tsare-tsare na sponsorship na education da sauransu. Amma mutum nawa ne suke tsayawa su ga sai masu hazaƙa wanda suka cancanta, kuma sai ‘ya'yan talakawa? Da Alhaji Muhammad ɗin shi ya ban labari, ya manta ya faɗa min. Ya manta, ya ce yanda aka yi wasu ‘ya'yansu suka shiga list na scholarship ɗin Kwankwaso, ya ce wallahi tallahi da ya gani, da ya gani, da ko ana gobe za su tafi, za su je su hau jirgi su tafi, zai soke suna. Saboda zai ce kai za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka. Ba dan ɗanka na yi wannan program ɗin ba. Eh, za ka iya ɗaukan nauyin ɗanka. Da ya faɗa min, ya ce permanent secretary ɗin ya gaya mashi haka na education ɗin. Saboda haka uwa, gwamnoni su kwaikwayi wannan, su kwaikwayi wannan, su taimaki 'ya'yan talakawa. Kuma yanzu ko makaho, ko makaho ya san in da shekara 20 ana wa Kanawa dariya ba su iya turanci ba, ba 'yan boko ba ne. Ko makaho ya san wannan ya zama tarihi. Ko Ko mahaukaci ya san ya zama tarihi. Saboda haka, don Allah, masu arziki, abubuwan da za a yi fa ba wasu masu wahala ba. Idan kowane mai arziki ya je unguwansu ya yi nagartacciyar makaranta ɗaya, nagartacciyar makaranta ɗaya a unguwansu, kuma wallahi kuɗinta bai ƙila bai kai kuɗin wata motar da yake hawa ba. Mota ɗaya da yake shiga ta fi kuɗin da zai gina makaranta. Insha Allahu, cikin shekara 20 ko 30 za ka yi mamakin abin da al'ummarmu za ta kasance. Idan kowane gwamna zai irin abin da Kwankwaso ya yi a wajen ɗaukan nauyin karatu, a wajen kyautata kulawa da karatu da taimakon ilimi, to nan da shekara 20 ko 30 ba za mu ci gaba da zama a inda muke ba. Amma halin da Arewa take ciki, halin da Arewa take ciki, to halin abin tausayi ne, hali ne mai haɗari. Kuma wannan abin da kake gani na yawan 'yan daba, ko 'yan me ake cewa, 'yan daba, barayi, banditry, duka har su bandits ɗin, duk in kana ana interview da su, za ka ji suna maganan ba su da makarantu. Kullum maganan su kenan, ba su da makarantu, an bar su da jahilci, an bar su da kaza. Kullum maganan su kenan. Saboda gaskiya wannan ba wai gwamnati kawai ba, ba kuma wai masu hali ba, har ni da kai, har ni da kai. Idan ka san kana taimakon wani da naira 10,000 ko 5,000, ka dakatar da wannan taimakon, ka taimaki ɗansa da ilimi.